Shin ko kun san da cewa akwai kyautar da ya ɗara kyautar Ballon d'Or, sannan kuma ana shirin bayar da shi nan ba da jimawa ba? Na san dai kun ci karo da labari game da kyautar Super Ballon d'Or. Ana samun kyautar Super Ballon d'Or ne sau ɗaya a tarihi, wanda ke nufin kenan kowane ɗan wasa yana da damar lashe kyautar Super Ballon d'Or sau ɗaya ne a tarihin rayuwarsa. Sannan kuma ana bayarwa ne bayan shekaru 30. Ƙa'ida ɗaya ce ga kowa domin ya samu damar lashe kyautar Super Ballon d'Or. Ƙa'idar kuma ita ce dole ka lashe kyautar Ballon d'Or da dama kafin a iya baka kyautar Super Ballon d'Or. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Faransa ta yi hasashen cewa za a bayar da kyautar Super Ballon d'Or wa ɗan wasa Lionel Messi ko kuma Cristiano Ronaldo. Amma kuma kafin mu zurfafa zancen mu game da shahararriyar kyautar Super Ballon d'Or, bari mu fara da abubuwa masu muhimmanci da muka taho da su. A halin yanzu ana ta cece kucen cewa gasar Nation League ya fi Copa America. Sannan kuma an ci gaba da danganta ɗan wasa Cristiano Ronaldo da Lionel Messi bayan da ya daidaita kambun da ya lashe na ƙasa da ƙasa tare da abokin hamayyarsa na ƙasar Argentina, wato Lionel Messi. Da farko dai ni ban da wata matsala dangane da hakan, sannan kuma na taya ɗan wasa Cristiano Ronaldo murna bayan da ƙasarsa ta taimaka masa ya samu wannan gagarumin nasara. Yayin da shi kuma Lionel Messi GOAT ya taimaki ƙasar Argentina ta samu wayannan gagarumin nasara. Labarin ya soma ne a shekarar 2021 lokacin da ƙasar Argentina ta samu nasarar lashe gasar Copa America. Sannan kuma Lionel Messi shine the best player of the tournament. Daɗin daɗa kuma Argentina ta samu nasarar cin kofin Finalissima a shekarar 2022. Sannan kuma Lionel Messi ya kasance shine best player wanda ya jagoranci ƙasar ta samu wannan nasara. Daɗin daɗa kuma Argentina ta samu nasarar lashe kofin duniya na World Cup a shekarar 2020. Har ila yau kuma a wannan karawar da aka yi, Lionel Messi shine the best player. A ɓangaren da Ronaldo kuwa, ƙasar Portugal ta samu nasarar lashe kofin Euro a shekarar 2016. Best player of the tournament kuma ya kasance ɗan wasa Antoine Griezmann ne, ba dan wasa Cristiano Ronaldo ba. Sannan kuma Portugal ta samu nasarar lashe gasar Nation League a shekarar 2019. Best player Bernardo Silva. Hasali ma kuma Cristiano Ronaldo bai zo ko a matsayi na biyu ba. Hasali ma kuma Portugal ta lashe gasar Nation League a shekarar 2025. Best player Nuno Mendes. Sakon da nake so in isar a halin yanzu shine babu haɗi tsakanin ɗan wasa Cristiano Ronaldo da Lionel Messi. Abin da yake faruwa, Lionel Messi shi ya taimaki ƙasar Argentina ta samu wayannan gabaki ɗaya nasaran, yayin da shi kuma Ronaldo ƙasarsa ce ta taimaka masa ya samu wayannan gabaki ɗaya nasara. Maganar gaskiya da ɗan wasa Cristiano Ronaldo sarki ne, amma kuma Lionel Messi ya ɗara shi da kaɗan. Har yanzu dai Ronaldo da Messi suna da dama na ƙarshe da za su fafata a World Cup, wato kofin duniya a shekarar 2026. Shin wane ne gwaninku, Messi ko Ronaldo? Ku rubuta mana a comment. An tabbatar ɗan wasa Trent Alexander-Arnold zai goya riga mai ɗauke da lamba 12. Sannan kuma ɗan wasan zai canza sunansa ta koma Trent kawai, ba kamar yadda ya kasance a baya ba wanda yake sanya Alexander-Arnold. Iya Trent ce kawai zai ke goyawa a bayan rigarsa. Ɗan wasan ya riga ma da ya ɗauki matakin farko, inda ya fara canza sunan a shafinsa na Instagram ta koma Trent. Wannan na ƙasan shine sunansa na farko, kafin kuma daga bisani ya canza ta ta koma wannan. Shin kun yi marhaba da wannan lambar da ya samu? Ku rubuta min "Hala Trent" a comment section. Sannan kuma Madrid ta ma riga da ta yi wa ɗan wasan rajista da shi da abokinsa Dean Huijsen, wanda suka jona Los Blancos a wannan bazara. Sannan kuma nan ba da jimawa ba za a gansu sun fara taka leda sanye da farar riga na Los Blancos nan da kwanaki 4 kenan, lokacin da za a fara fafata matakin gasar FIFA Club World Cup. Shin ko kun san da cewa akwai kyautar da ya ɗara kyautar Ballon d'Or, sannan kuma ana shirin bayar da shi nan ba da jimawa ba? Na san dai kun ci karo da labari game da kyautar Super Ballon d'Or. Ana samun kyautar Super Ballon d'Or ne sau ɗaya a tarihi, wanda ke nufin kenan kowane ɗan wasa yana da damar lashe kyautar Super Ballon d'Or sau ɗaya ne a tarihin rayuwarsa. Sannan kuma ana bayarwa ne bayan shekaru 30. Ƙa'ida ɗaya ce ga kowa domin ya samu damar lashe kyautar Super Ballon d'Or. Ƙa'idar kuma ita ce dole ka lashe kyautar Ballon d'Or da dama kafin a iya baka kyautar Super Ballon d'Or. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Faransa ta yi hasashen cewa za a bayar da kyautar Super Ballon d'Or wa ɗan wasa Lionel Messi ko kuma Cristiano Ronaldo. Shahararriyar mujallar France Football ta yi hasashen cewa za ta dawo da bayar da kyautar Super Ballon d'Or. Sau ɗaya ne kawai aka taɓa bayar da kyautar Super Ballon d'Or a tarihi. Sannan kuma a wannan lokacin an samu manya-manyan 'yan takarkaru guda uku, kafin kuma daga bisani aka tantance ɗaya aka ba shi kyautar Super Ballon d'Or.
A lamba na uku muna da France legend Michel Platini,
wanda ya samu nasarar lashe kyautar Ballon d'Or har sau uku a shekarar 1983 da kuma 1985. A matsayi na biyu kuma akwai Johan Cruyff, wanda ya samu nasarar lashe kyautar Ballon d'Or har sau uku a shekarar 1971, 1973 da kuma 1974. Amma kuma ɗan wasan da aka karrama aka bashi kyautar Super Ballon d'Or,
inda tsohon ɗan wasan ƙasar Argentina da kuma Real Madrid shine shahararren ɗan wasa Alfredo Di Stefano,
wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or a shekarar 1955 da kuma 1956.
Shine zuwa lamba na ɗaya wanda aka bashi kyautar Super Ballon d'Or. A cewar France Football, wannan kyautar ta kasance na musamman ne. Sannan kuma ana bayar da kyautar ne bayan shekaru 30 ga duk ɗan wasan da ya samu nasarar lashe kyautar Ballon d'Or da dama. A halin yanzu kuma ɗan wasan da ake yin magana a kai game da wanda zai lashe kyautar Super Ballon d'Or ya kasance Lionel Messi.
Wanda ya samu nasarar lashe kyautar Ballon d'Or har sau takwas mai matuƙar ban mamaki. A halin yanzu shine akan gaba wajen lashe wannan kyautar mai cike da tarihi. Shahararren Lionel Messi ya yi fice musamman tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafansa ta Barcelona, yayin da kuma ya lashe muhimmin kofuna tare da tawagar ƙasarsa na Argentina.
A gefe guda kuma, yayin da ɗan wasa Cristiano Ronaldo, wanda yake da kyautar Ballon d'Or guda biyar,
shine wanda ya fi kusa da yin takara da Lionel Messi. Idan hukumar ƙwallon ƙafa ta Faransa za ta bayar da kyautar Super Ballon d'Or bayan shekaru 35, to komai yana nuni da cewa ɗan wasa Lionel Messi shine ya fi kowa sha'awar lashe wannan kofin a matsayin wanda ya fi kowa samun nasara, kuma shine mafi rinjaye a wannan zamanin, kamar da gidan jarida da Telegraph ta rawaito. Amma shin kuna sha'awar ganin yadda ake karrama ɗan wasan da za a ba wa kyautar Super Ballon d'Or? Wani ɗan wasa ne kuke so a bashi wannan kyautar? Ku rubuta mana a comment. Domin ko ba komai kun faɗa sha'awar ku da nuna ƙwarin gwiwan ku game da ɗan wasan ku.
Zunzurutun kimamin kuɗi da Liverpool ta cire na cinikin ɗan wasa Florian Wirtz ya kasance abin da ake ta yin magana a kai. Bari ku ji abubuwan da ba ku sani ba dangane da wannan yarjejeniyar da aka kulla. Na farko, ɗan wasa Florian Wirtz ya kasance ɗan wasa mafi tsada da aka taɓa siyarwa a gasar Bundesliga karon farko a tarihi. Sannan kuma ya kasance ɗan wasa mafi tsada da aka taɓa siya a gasar Premier, bayan ɗan wasa Enzo, Jack Grealish da Declan Rice wanda suke biye da shi. Sannan kuma ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasa mafi tsada a tarihin duniya da aka siya, bayan da ɗan wasa Kylian Mbappe da Neymar suke a matsayin sahun farko da na biyu. Amma shin me dalilin da ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta shirya biyan zunzurutun kuɗi da kai euro miliyan 150 akan ɗan wasan?
Maganar gaskiya dai, Wirtz is a special player. Sannan kuma ba lallai bane a yi tunanin cewa zai yi ƙasa da euro miliyan 100. Ɗan wasan dai a baya ƙungiyoyi da dama suna zawarcinsa kamar Manchester City, Bayern Munich da kuma uwa uba Real Madrid. Maganar gaskiya dai, ina ga Liverpool ta yi matuƙar sa'a bayan da ta kammala ɗaukan ɗan wasa Florian Wirtz. Shin kuna ga ya kamata a bada farashin euro miliyan 150 game da sakin ɗan wasan?